Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Maman Ammar ta wallafa, ni kuma Nana Firdaus nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata, inda na tsaya a komawa ta yi ta zauna bayan ta ɗaura towel, ta zabga uban tagumi tana kallon kyakkyawan fuskar shi da ke haɗe. Yaushe ne za ta samu dama ta mallake shi gaba ɗaya? Yaushe zai yarda ya bata matsayin matar auren shi? Wannan ne kawai burinta a rayuwa. Yanzu ba abin da take nema sai kasancewa Mrs. Muhammad Abdullah forever. Kamar yadda ya yi tunani kuwa, da gudu Emmanuel ya fita domin ya gwada. Ya gwada ya fi sau uku yana zubarwa. Miyar ta ƙi yin yadda Yasmin ta yi ranar. Gudaji take yi kuma sai ta yi wani irin kitif da ita. Ta yi wanka kenan ta gama shiryawa cikin wani tirikwata na wata na mata da rigar shi armless pink color mai zanen fari a gefe kamar na track suit. Ta janyo wayarta domin yin chat da Ismail ɗinta kenan Aunty Maryam ta shigo. "Yasmin, ki zo, abokin barinki na kiran ki, yana nan waje." Emmanuel waye ni in ba shi ba? Na ga jikin shi na rawa kamar wani mazari. Ya ɗebo sabuwa kenan. Bari in je in ji, ku dai kuka sani da gulma abin da bai dame ku ba. Hannu ta sa ta dunƙule sumar kanta da ta gama gyarawa, ta janyo hijabinta dogo ta sanya mai hannu brown color, fuskar ta na wani irin sheƙi, ta saka slippers ta fita. "Ima, how far?" ta faɗa tana sakin mai murmushi da ya sa shi ɗan tsayawa yana kallon ta. "Oh friend, you are very beautiful." "I know that. Hope you are not here just to tell me I'm beautiful. No, na oga wahala o. Today ma na that kuka soup he want." Ɗaura fuska ta yi tare da cewa, "And so, please, I beg you friend, I try, I try, try, I try, try. E no sweet like your own. Look, go and try your luck. I'm not going anywhere. You know I don't like going there." Gwiwar shi ya sa a ƙasa ya fara roƙonta ta zo ta taimaka mai kafin ya rasa aikin shi. Jin ya ce ogan ya fita ya sa ta ce su je kawai ba tare da tunanin komai ba. Tun daga farkon shigowar ta gidan ya yi wata irin wawar ajiyar zuciya, ya fara binta da kallo har lokacin da ta shiga kicin ɗin. Fuskar ta da ya kafe da ido yana kallon natural kyau, ba makeup ba komai, but she look very beautiful and baby doll. What a baby doll! Addu'a yake yi dama ta cire hijabin jikin nata ya ga irin dressing ɗin da ta yi yau, don ya lura yarinyar akwai iya dressing kamar wata model. Kamar ta san me yake tunani ta yi saurin cire hijab tare da ɗaura shi a waist ɗinta. Ga Emmanuel a gefe ya yi mugun mai da hankali akan ya koyi miyar, don ya san next time ko yana tsafi da bakin dodo ba za ta kuma dawowa ba, don tana yi tana mita akan shi ne na farko kuma na ƙarshe. Tun daga ƙafarta ya fara ƙare mata kallo, yana hango fararen ƙafafunta masu laushi har zuwa waist ɗinta da ta ɗaura hijab a kai, kafin ya dire kan kafaɗarta da ke waje saboda rigar armless ce. Wani irin abu ya ji ya tokare mai wuya, ganin kayan bai kamata ta cire hijab a gaban Emmanuel ba. ‘Yan mazan yanzu ai sai dai addu'a. Wayewa ta sa muna mantawa da al'adunmu na Bahaushe. Ni da idona na ga budurwa ta zo wurin saurayinta a bariki baya gida, ta kwaɓe ta fara yi mai girki, ga abokan shi a gidan. Ƙarshe da shaiɗan ya musu huɗuba kusan fyaɗe suka yi mata kafin saurayin ya dawo. Me yasa ‘yan matan yanzu kuke biye wa samari suna ɓata muku tarbiyya? Yayi saurin tura system ɗin shi ya duro a gadon yana gyara zaman guntun wandon nashi iya gwiwa, cikin shi jikin shi ba riga, ya kalli Zubi da ke kwance ta fara bacci kafin ya fice. Kicin ɗin ya nufa cikin sauri, hankali kwance ta baje tana aikin ta, yau har tuwon ita take tuƙawa. Da kanta ta kunna gas biyu yanda za ta yi sauri. Jin motsin mutum ya sa Emmanuel juyowa daga kallon ta da yake yi yana nuna mai komai. Wani irin razana yayi, jiki na rawa na ganin ogan nashi, ga kuma Yasmin a gidan. "I don die," ya faɗa a ranshi, jiki na rawa zai yi magana yayi mai alamar ya fice da ido. Bata san wainar da ake toyawa ba, ita dai tayi serious tana nuna mai kawai. Ta ji shiru ba tare da amsar shi ba. Ta juyo, "Are you with me?"
If you call me again. Kawai ta ga mutum tsaye yana ya haɗa hannu tare da harɗa ƙafafu, ya zuba mata idanu shi da idanun shi da suka kaɗa suka yi ja, yana mata wani irin kallo. Shi dai sai da cooking spoon ɗin hannunta ya faɗi. Wani irin rawa jikinta ya fara yi, har sai da hijab ɗin da ke ɗaure a waist ɗinta ya faɗi. Kallon jikinta yake yi tun daga ƙafarta har zuwa ƙirjinta da ke up and down kamar ta yi gudu, wanda ke ƙara tafiya da jinin jikin shi har ma da ruwan ƙwaƙwalwar shi. Matsowa ya fara yi a hankali yana taku ɗai-ɗai. Ta yi saurin matsawa jikin sink ɗin kicin ɗin tare da runtse idanunta, wani irin tsoro ne ya rufe ta. Na shiga uku, don girman Allah kai haƙuri, wallahi ba zan kuma yi ma rashin kunya ba, ba zan kuma zuwa gidanka ba, ba zan kuma faɗa wa budurwarka ni matarka ba ce, kuma wallahi allurar ranar ba mugunta na yi maka ba, don girman Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, kuma zan ba karuwarka au budurwarka haƙuri. Wani irin jan numfashi ta yi, jin numfashin shi gab da nata, ga ƙamshin shi ya cika mata hanci. In fact, duk da bai taɓa ta ba, amma she feel his body all around her body. Ya mata rumfa ba ko hango ta, ya rufe ta ruf. Buɗe idanunta ta yi da ke cike da hawaye, ta yi kamar za ta shige cikin sink ɗin, yana mata wani irin kallo da ta rasa na meye. Come always, you are welcome. Ki zo gidana ko da yaushe, ya furta akan fuskarta tana jin wani irin fresh mouth scent a bakin shi da ya sa ta ji jikinta ya mutu murus. Ki faɗa wa kowace ko ki faɗa wa kowace ce ke matata ce ko ba komai, I don't care, ki zo gidana ko da yaushe, ba zan hana ki ba. Be my friend, please feel free with me. Wani irin ƙarfin zuciya ta ji ya zo mata jin irin maganganun shirman da yake wani faɗa mata, ta yi wani irin matsawa tare da ɗaukar hijab tana shirin gudu. Yayi caraf ya riƙo tsintsiyar hannunta, sai da ya ji cikin shi ya juya jin hannunta ya fusgo da idanun shi na ƙara rinewa. Ya maida ta jikin sink ɗin. Waye ranar na ga kin riƙo hannun shi da hannun nan da wannan hannayen? Wani irin kallon tsoro take mai. Tell me, waye shi? Wai auren shi zaki yi? Don't marry him, he don't deserve you. Ƙoƙarin ƙwace kanta take yi, ya manne ƙirjin shi da ba riga da nata a jikin sink, sai ajiyar zuciya yake saukewa. Baki dace da kowane namiji ba, you deserve someone special like you. Kan uba, wato gayen nan iskancin shi har akan ta yau zai hau yau akan ta yau za ko ta ci uban shi, wallahi sai ta koya mai hankali. Ita ba 'yar iska bace, ba irin matan da yake kwasowa bace. Bakinta buɗe cikin tsiwa tare da saita natsuwarta, duk da yana nan dafe da sink ya saka ta a tsakiyar shi yana ƙare mata kallo. He feels her chest on his, how full they are. Ji yake da ta bashi dama zai taɓa for the first time. He feels zai yi romancing mace da kanshi a kanta. Saukar da idanun shi yayi daidai chest ɗinsu, yana ɗan raba jikinsu, ya ji maganar ta mai kama da kibiya ko mashi. My Ismail ka gan shi ranar, my dream man, pure heart and clean, bai taɓa tsayawa ba kowace mace ba bare har yayi wani abin da bai dace ba da ita. He is innocent in and out, that's why I love him. Jin bakinta a rufe da wani abu mai laushi da santsi tare da wani irin ɗanɗano ya sa maganar ta tsayawa. Kafin ta san da me bakin nata yake rufe, ta ji yana bata wani irin sucking kamar zai cire mata tongue. Idanunta a waje lokacin da ta ankare da abin da yake faruwa da ita, tsotsar bakinta yake yi. Inna lillahi, yau ta kawo kanta gidan ɗan iska. Wasu irin hawaye ne na baƙin ciki. Hawaye ne na baƙin ciki suka fara zarya a idanunta suna rushing. Shi ko jin shi yake kamar yana flying, karon farko da yake kissing bakin mace, duk hulɗar shi baya haɗa baki da mace. Ko Zubi ta yi maitar kissing ɗin shi har ta gaji. Gwara da bai taɓa kiss ba, da ya sha ƙwacewa irin ƙazanta da ya sha kowace irin ƙazanta, don kuwa it feel amazing da he can't take it anymore. Her mouth tastes very sweet. Jin shi yake kamar yana ba wa kanshi maganin yunwar da ke damun shi.
Na shekaru, wani irin mazari jikin shi yake yi kamar zai zube a wurin. Hannu ta sa tana ture shi tare da kuka can ciki domin bai bata damar kukan ba. Sai da ya gaji dan kanshi ya samu natsuwa kafin ya zame a ƙasan kicin ɗin yana mai da numfashin gamsuwa. Shafo wandon shi yayi, ya ji yayi wet, he can't believe it. Ya ɗago kanshi ya ga yanda ta cure a wurin tana wani irin kuka can ƙasa-ƙasa. Muryarta bata fita, wani irin kallo yake mata. Ya rasa yadda zai fassara ta. Only kiss ya samu abin da yake nema a week. Tashi yayi jin ƙauri ya kashe gas kafin ya dawo ya zauna ɗabas a gabanta ya ɗora hannun shi a kanta. Saurin zabura tayi ta kalle shi, idanunta sun yi ja. "Allah ya isa shine kawai abin da zan faɗa maka. Yanzu ban yafe maka ba. Ka cuce ni da ka haɗa mugun bakinka da nawa. Jikina mai tsarki ne ka taɓa ni da jikinka na zina. Na tsane ka, ban taɓa tsanar wani a duniya kamar kai ba. Wallahi sai an yi wa matar da zaka aura kai ma ka ji inda daɗi. Wanda duk ya kuskuren taɓa ta zan iya kashe shi, she is belong to me, only me," ya furta a hankali. Wani irin kallon tsana take watsa mai da idanunta da ke cike da hawaye, ta riƙe hijabinta da ke shirin faɗawa daga waist ɗinta. "Allah ya isa, ɗan iska kawai." Ta fita a guje zuwa falo domin fita daga cikin wannan mugun gidan da take fatan kada Allah ya nufe ta da kuma shigar shi har ƙarshen rayuwarta. Wani irin uban karo suka zabga da ita da Zubi. Ta yi saurin gyara tsayuwarta, dama cike take da baƙin cikin da MA ya sanya ta ciki, ai kuwa ba ɓata lokaci ta shaƙe wuyan Zubi domin sauke takaicin a kanta. "Shegiya karuwa masu zubarwa da mata aji, saboda irin ku maza ke ma sauran mata kallon duk ɗaya ne halayenmu, wallahi kun tafka asara a rayuwa ta." Ta wani irin ture ta tare da barin gidan a guje, cikin ƙudurin barin barikin a yau kuma ba za ta kuma dawowa cikin shi ba. Zubi kuwa cikin ruɗu da takaici ta kasa cewa komai, ga zafin shaƙar da Yasmin ta yi mata, ga takaicin cin fuskar da MA yake mata, domin ta san da gangan ya sa ta zo gidan domin ya wulaƙanta ta. Juyawa ta yi da nufin wucewa ta gan shi a tsaye ya nannaɗe hannu idanun shi a lumshe, yana wani irin murmushin da tsawon zamansu bata taɓa ganin irin shi akan fuskar shi ba. Cikin fushi ta matso shi, "Muhammad," ta kira shi kai tsaye, "wato saboda in ga kana rayuwa da wata macen yasa ka kirawo ni gidanka ko? To kayi kuskure, domin ko da akan mace na same ka ba zai sa in rabu da kai ba." Ta ƙarashe maganar hawaye na zubo mata a idanunta. Ta matsa gab da shi tare da shafa fuskar shi mai annuri da ta rasa ina ya samo asali yau. "Ka tuna tsawon shekarun da muka ɗauka tare, ni kaɗai ba zan iya rayuwa da kowane namiji ba bayan kai. MA, ina mutuwar son ka, ka sani kai ma na san kana so na." Wani irin kallo ya watsa mata mai cike da ma'anoni da dama, amma bai buɗe baki ya bata amsa ba. Sai ma wucewa da yayi. Direct ɗakin shi ya faɗa bathroom ya kwaɓa gajeren wandon shi yana mai kallon irin ruwan da ya zubar cikin minti kaɗan ko ina da ya same ta gaba ɗaya. Okay, minti kaɗan, to ina da ya same ta gaba ɗaya. Wani irin tashi ya ji tsigar jikin shi na yi. Da ƙyar ya watso ruwa ya fito ɗaure da towel sai tsiyaya yake. Alamar wanka ya fito. Wani irin kallo Zubi ke bin shi da shi tare da saurin zabura cike da masifa ta nufo shi. "MA, ina gidan nan ka kwanta da wata mace bayan na kawo kaina ko ka bani kulawar da ka saba bani a baya? MA, ni ce fa Zubinka, meye bana yi maka da kake son fitar da ni daga rayuwarka?" Ta yi saurin jefar da towel ɗin da ke jikinta tare da riƙo nashi, saurin dafa hannunta yayi tare da ture ta gefe. Ku kasance tare da ni a shafi na gaba. Nana Firdausu ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.